Labarai da ɗumi-ɗumi daga tashar Kahuhu Arewa TV. Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh, barkanku da sake saduwa da mu a cikin wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV. A labaran namu za ku ji cewa matsala ga Tinubu yayin da Atiku ya gana da Peter Obi, bayanai sun fito fili. Manyan 'yan takarar shugaban ƙasa a shekarar ta 2023, Atiku Abubakar na PDP da kuma Peter Obi na LP, sun gana yayin da ake shirin zaɓe mai zuwa na shekara ta 2023. Wannan ganawa dai manyan masana harkokin siyasa na ganin cewa akwai matsala babba a jam'iyyar APC idan ba su ɗinke matsalolin cikin gida ba wanda suka addabi jam'iyyar. Idan ba ku manta ba, akwai jihohi da dama na jam'iyyar APC wanda har yanzu sauye-sauyen gwamnati da aka samu ana ganin akwai takon saƙa, ko kuma a ce akwai zaman 'yan murna tsakaninsu, ko kuma in ce akwai zaman doya da manja. Wannan ce ta sa su kuma jam'iyyar PDP da Labour Party, wanda a zaɓen da ya gabata suka samu ƙuri'a wanda ta tarwatsa wannan nasara ga PDP, wanda har ta bawa shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu nasarar lashe zaɓen nasa. Ake ganin cewa idan suka ɗinke barakar tasu za su iya kada jam'iyyar gwamnati mai ci. Wannan matsala ko ba wata bace, idan ba ku manta ba, Bola Ahmed Tinubu ya yi rinjaye ne da ƙuri'u miliyan 7, yayin da Atiku ya tsaya a miliyan 6. Shi ma Peter Obi ya samu miliyan 6, inda takwaran nasu Rabi'u Musa Kwankwaso ya samu miliyan 1. Mutane na ganin cewa dai 6 da 6 idan aka haɗa su 12 kenan, ga kuma ƙuri'ar Kwankwaso za a haɗa ta zama miliyan 13. Miliyan 13 za ta iya kada ƙuri'a miliyan 7, a yayin da masana harkokin siyasa suka ce tabbas idan aka yi haka, kuma yayin da ake ganin ƙasar ta shiga cikin wani hali na matsin tattalin arziki, wanda tunda aka rantsar da shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu, 'yan ƙasar suka manta lissafin yadda ƙasar take tafiya. Ya cire tallafin mai, yayin da ya kuma cire tallafin noma da kuma tallafin dala da dai sauransu. Ƙasar ta samu gagarumin tashin farashin kayan abinci tun da aka halicci Najeriya ba a taɓa ganin shi ba. Wannan ne mutane suke ganin cewa idan dai har za a yi wannan haɗaka, to magana ta gaskiya jam'iyyar APC sai dai tarihi. Amma wasu suna ganin cewa mutane suna iya sauya ra'ayinsu yayin da APC ɗin ta yi abin da za a gani. Wannan dai matsala ta siyasar Najeriya ba wai sabuwa ba ce, yayin da aka daɗe ana irin wannan je ka dawo. Idan ba ku manta ba, a zamanin shugaban Najeriya ma Muhammadu Buhari an sha wahalhalu kala-kala, canjin kuɗi da kuma sauransu. Amma a hakan ba a fasa yin nasara ba. Wanda mutane suna ganin cewa wannan haɗaka su kansu idan sun yi ta a jam'iyyar PDP sai sun yi ƙoƙarin gaske su kada Bola Ahmed Tinubu na Najeriya. Ganin cewa Bola Ahmed Tinubu na Najeriya yana da manyan gwamnoni wanda za su taka rawar gani wajen kawo masa sakamako. Kar ku manta, idan yau kuka fara ziyartar wannan tasha mai albarka ta Kahuhu Arewa TV, ku danna subscribe sannan ku danna ƙararrawa, ta inda idan mun ɗora sabon bidiyo za ku dinga samun sa kai tsaye. Tashar Kahuhu tashar ku ce, sai mun haɗu a bidiyon mu na gaba. Mun gode.